Jallabi.
كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
Ubangiji ta dace kanan nasu ummatan wahida. Mutane da can sun kasance ummatan wahida, al'umma guda ɗaya. Fa ba'atha Allahu an-nabiyyina mubashirin, sai Ubangiji ta'ala ya turo da annabawa mubashirina, suna masu bishara da gidan aljanna ga wanda ya yi imani ya aiki na gari, wa munzirin, kuma suna masu gargaɗi da jan kunne da gidan wuta ga dukkan mutumin da ya kafirce ma Allah ko ya saba wa dokokinsa. Wa anzala ma'ahum al-kitaba, Ubangiji ta'ala ya saukar da littattafai tare da su bil haqqi, da gaskiya, liyahkuma bainan nas fi makhtalafu fihi, don kowane annabi ya hukunci tsakanin mutane, ko kuma domin shi Allah din ya hukunci tsakanin mutane fi makhtalafu fihi, cikin abin da suka yi masa. Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare da a gare shi, ya ce mutane sun kasance tsakanin zuwan annabi Adam duniya da kuma turo annabi Nuh tsawon karni sai wato ainihin har 10, shekara 1000 cir ana kan tauhidi, babu shirka babu shirka. Shi ne ma'anar kanan nasu ummatan wahida, sun kasance al'umma ɗaya, addini ɗaya, abin bauta ɗaya, shine Allah subhanahu wa ta'ala. Daga lokacin da aka samu tangarɗa shine mutanen da Allah ya turo annabi Nuhu a cikin faktalafu, sai suka yi saɓani, wa ba'atha Allahu an-nabiyyina mubashirin, sai Allah ya turo da annabawa suna masu bishara suna masu gargaɗi. Ma'ana idan ka karanta kanan nasu ummatan wahida, za ka kaddara kalmar faktalafu sannan fa ba'atha Allahu an-nabiyyin, domin haɗuwar kan mutane ba shi ne sababin turo annabawa ba, a'a rabuwar su ce ta sa aka turo annabawa. Ina fata an fahimta. Dan haka Ibn Abi Hatim ya ruwaito magana daga Ubay bin Ka'ab wajen fassara wannan aya kana nasu ummatan wahida. Ubay bin Ka'ab yake kanu ummatan wahida haythu aradu ala Adam ko uridu ala Adam fa fatarahum Allah yawma idhin ala al-islam wa asarru lahu bil ubudiyyah. Mutane sun kasance a kan aqida ɗaya, addini ɗaya, lokacin da aka bujuro da su suna matsayin kamar ƙwayar zarra a gadon bayan annabi Adam. Ubangiji ta'ala ya ɗabi'antar da su, ya ɗora su akan haske na fitra, akan musulunci, ya ce da su alastu bi rabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawm al-qiyamati inna kunna an hadha ghafilin. Duk duniya kowa ce lallai kai ne ubangijin mu abin bauta. Shi ne Ubangiji ta ce wa sarru lahu bil ubudiyya, suka tabbatarwa da Allah cancantar abota ta masa shi ba tare da an haɗa shi da wani ba. Wa kanu ummatan wahidatan, mutane sun zama ɗaya, muslimina kulluhum, musulmai ne gaba ɗayan su. Sun maktalafu min ba'di Adam, bayan sai da annabi Adam mutane suke saɓani, sai ce wa anzala ma'ahum alkitaba bil haqq, ay anzala alkitaba inda al-ikhtilaf. Ubangiji ta'ala ya saukar da littafi ne bayan an samu saɓani, ba kafin a samu saɓani. Ma'ana kaga wannan fassara ce ta Ubangiji ne Ka'ab, wanda ɗalibi ne a makarantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabi ne. Ina fata dan saboda haka yana cikin ma zaratan hadisan Qur'ani guda huɗu da manzon Allah ya ce Qur'ani min arba: Salim Mawla Abu Huzaifa, Abdullah ibn Mas'ud, Mu'adh bin Jabal, Ubay bin Ka'ab. Zaratan hadisan Qur'ani, hadisin Bukhari da manzon Allah ya ce in za ku koyi Qur'ani ku koya a waɗannan mutanen da yadda ya fassara. Wannan sai wayar mana da cewa a ce idan har mutane sun samu saɓani Menene abin da zai gusar da sabanin da ke tsakanin saukakken littafin da Allah a zamani? In lokacin Annabi Musa ne, maganin saɓani a mayar da al'amari zuwa ga Taura. In lokacin Annabi Dawud ne, maganin saɓani a mayar zuwa ga Zabura. In lokacin Annabi Isa ne, a mayar zuwa ga Injila. Idan lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ne, a mayar zuwa ga alkitabu was sunna. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Idan kun yi saɓani cikin wani al'amari, ku mayar da shi zuwa ga Allah, ku mayar da shi zuwa ga manzon Allah. Mayarwa zuwa ga Allah littafin, mayarwa zuwa ga manzon Allah hadisansa ingantattu. Waɗannan su suke warware saɓani a tsakanin mutane, su suke gusar da dukkan wani abu da ke kawo al'umma su samu ɓaraka a tsakanin. In ka ga mutane kansu bai haɗu ba, to sun ƙi su koma kan alkitabu wa sunna ne. Amma in sun koma kan alkitabu wa sunna alal haqiqati la alal majaz, to lalle kan su babu yadda za a yi samu. Kuna fata mu wa anzala ma'ahum alkitaba bil haqqi liyahkuma bayna an-nasi fi ma ikhtalafu fihi. Ubangiji ta'ala ya saukar da littattafai na ce alkitab littattafai saboda al'umman jinsiyya tastaghriqu jami' al-kutub al-munazzalati min as-sama, ya shafi dukkan littattafai da Allah ya saukar daga sama. Kowane annabi Allah ya turo masa da littafi don Allah ya hukunci tsakanin mutane dangane da abin da suke saɓani. Da Allah ce wa maktalafa fihi illa allazina utuhu min ba'di ma ja'atuhum bayyinatu baghyan bainahum. Mutane ba su yi saɓani ba a cikin littafi sai bayan abin da aka zo musu da shi na hujjoji baghyan bainahum dan zalunci a tsakanin. Ma'ana Yahudu da suka saba, Nasara da suka saba, sun yi sabanin ne bayan zuwan hujja, amma kafin zuwan hujja kansu a haɗu suna jiran hujja. Ina Allah ce lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakkina hatta ta'tiyahum al-bayyinah. Wato ba su gushe ba, kansu ya haɗu, fata suke ina ma a turo annabin ƙarshen zamani wanda za a bai mafi jikin littafi dan mu haɗa kai mu da shi mu yaƙi waɗanda suke bautar gumaka. Amma lokacin da annabin ya zo kuma ya zanto bai fito a cikin ƙabilar su ba, suke adawa. Ina fata fa hadallahu alladhina amanu lima ikhtalafu fihi min al-haqqi bi idnihi. Sai Ubangiji ta'ala ya shirya da waɗanda suka yi imani lima ikhtalafu fihi min al-haqqi zuwa ga abin da mutane suka yi saɓani cikin sa na gaskiya, bi iznihi da izinin sa, ya shiryar da mummunai waɗanda ke suka yi ta saɓani suka ce da su ƙyale su kan saɓani. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari daga Abu Hurairah, manzo Allah ya nahnu al-akhiruna al-awwaluna yawm al-qiyamah. Nahnu al-akhiruna, mu ne na ƙarshen zuwa a kirgin al'umma, dan mu ne na ƙarshe bayan mu ba wata al'umma da za a turo, ba wata al'umma sabuwa. Al-awwaluna yawm al-qiyamah, amma a ranar tashin kiyama mu ne na farko. Nahnu awwalun nas dukulan nahnu awwalun nas dukulan lil jannata, mu ne farkon waɗanda za su shiga aljanna a ranar tashin kiyama. Bai da annahum utul kitaba min qablina, tare da cewa an ba su littafi kafin mu, wa utina alkitaba min ba'dihim, an ba mu littafi bayan sun yi. Fa hadana Allahu lima ikhtalafu fihi min al-haqqi bi idnihi, sai Allah ya shirye da mu zuwa ga abin da suka yi saɓani na gaskiya. Suka yi saɓani suka ci mu sai Allah ya shirye da mu zuwa ga wannan abin sai muka bi. Bi iznihi da izinin sa. Fa hadha al-yawm alladhi hadana Allahu lahu. Manzo Allah ya faɗi wannan hadisi ya dace ranar Juma'a ne. Sai yake wannan yana cikin ranar da Ubangiji ya shirye da mu zuwa gare shi. Wannan su lana tabi'un, wato mutane za su yi mana biyayya ne a cikin sa. Gadan lil yahud wa ba'da gadin lin nasara, ya ce gobe Asabar sai Yahudu ce, jibi Lahadi da Kirista. Yace amma mu wannan ita ce ranar da Allah ya shirye da mu, wanda sai aka shirye da su da su zuwa gare su. Ina fata an فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. Ubangiji ta'ala yana shirye da wanda ya so ya zuwa ga tafarki wanda madaidaici. Ya Ubangiji ka shirye da mu zuwa ga tafarki madaidaici. Dan haka duk lokacin da al'umma ta samu saɓani, abin da zai kore sabanin ta shine littafin da Allah ya so. Maganganun annabin wannan al'umma shine zai warware saɓani tsakanin. Tunda annabi ya ba da labarin al'umma za su rarrabu, kuma annabta ta tabbata dan gashi al'umma su rarrabu. Domin da ya ce al'umma za ta rarrabu har kashi 73, duk gaba ɗaya ɗan wuta ne sai kashi ɗaya ne ɗan aljanna. Tabbatuwar annabtar shi ne sai a ga gashi al'ummar ta rarrabu. Domin mutum da zai iya karanta wannan hadisin ne ɗan al'ummar kanta a haɗe ke wata rabuwa, amma ta rabu har sama da 73 ɗin nan, ma'ana 73 manya-manyan kaso kenan. Amma ƙarƙashin kowane kashi kuma akwai rabe-rabe na cikin gida. Saboda ka'idar da muka karanta a baya sai fahimta wallahu fa inna ma hum Bincika in mutane sun saba wa nasin da aka turo musu, to akan ƙaryar su kuma kansu ba zai haɗu ba, sai sun saba tsakanin. Kuna fata mun to kaga in har al'umma tana son ta koma zuwa ga abin da wato zai zama mata maganin saɓani, sai ta koma zuwa ga littafi, ta koma zuwa ga maganganun manzo Allah. Shi yasa da aka tambaye manzon Allah dangane da rarrabuwar da yadda za a karkasu, sai gaba ɗaya ɗan wuta ne in ba kashi ɗaya ba. Kashi ɗaya ɗin da zai rayu aka ce suwa ne ke ma kana ala misli ma ana alaihi yawma ashabi, wanda yake kan irin abin da nake kai yau ni da sahabbai. A ranar da annabi ne wannan magana da yake wanda ya kasance akan abin da nake yau ni da sahabbai. Akwai wani tafarki ba na annabin ba, akwai wata hanya ba ta annabin ba, akwai wata tariqa ba ta annabin ba, akwai wata shari'a ba ta annabin ba. Yake wanda yake akan kwatankwacin abin da nake yau yau ni da shine kaɗai mutumin da yake. To kaga bai kamata mu ga kan zuciya ba, kar mu ba ta kan lokaci. Duk wani abin bi a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma sai manzon Allah ya koya mana wato duk yadda muka so shiriya, sai kuma muna roƙon Allah ya arzuta mu shiriya, ya mana gamdakatar, kar mu dogara da dabarar mu ko wayo mu. Da abin ba dabara ba ne, ba wayo ba ne. Za ga wani ya fi ka ilimi, ya fi ka ƙoƙari, ya fi ka sanin ya kamata, amma yana nan akan fata, yana nan akan shirka, ko yana nan akan bid'a. Ga wani mai ƙarancin ilimi, mai ƙarancin shekaru, mai ƙarancin sanin ya kamata, Ubangiji ta Allah ya dace da shi zuwa kan sunna, ya dace da shi zuwa ga biyayya ga manzon sura Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Za ga wani ƙoƙarin sa ya ku jama'a ku zo a ga annabi, wani kuma ƙoƙarin sa ya yagewa annabi Muhammad ya san ya karawa kansa wani. Kaga wannan gamdakatar ne na Ubangiji. Yasa manzon Allah ya koya mana mu rinka yi a cikin qiyamul layli, a sallan dare, ɗaya daga cikin addu'o'in da ke wanda Imam Muslim ya rawaito. Manzon Allah ya ce Allahumma rabb Jibril wa Mika'il wa Israfil fatir as-samawati wal ard alim al-ghaibi wash shahada anta tahkumu bayna ibadika fima kanu fihi yakhtalifun ihdini lima ikhtalafa fihi min al-haqq bi idhnik innaka tahdi man tasha'u ila siratin mustaqim. Yana cewa ya Allah, ya ubangijin Jibril, ya ubangijin Mika'il, ya ubangijin Israfil, ya masanin gaibi da kuma abin da yake sarari, kai ne wanda ya kage halittar sama da ƙasa ba tare da ya ga samfuri a wurin wani ba, kai ne kake yin hukunci a tsakankanin mutane dangane da abin da suke saɓani. Don haka ya Allah ka shiryar da ni zuwa ga gaskiya da izininka dangane da abin da mutane suke saɓani a cikinsa, don kai ne kake shiryarwa zuwa ga tafarki madaidaici, kai kake shiryar da wanda kake zuwa ga tafarki madaidaici. Ma'ana kaga a nan gurin sai ka sallama ba ka da dabara, ba ka da wayo, ba ka sani ba, ya Ubangiji an yi saɓani, ina roƙonka ka shiryar da ni zuwa ga menene gaskiya cikin abin da mutane suke saɓani a kai. Cikin mu waye cewa kanka adalci ya karanta wannan lokacin da zai yi qiyamul layl? Sunnar Manzon Allah. Da haka ya kamata kowa ya ce ya Ubangiji ka shiryar da mu zuwa ga abin da yake shine gaskiya cikin abin da mutane suke faɗa. Ya Ubangiji gaskiyar da muka fahimta ka dawo da mu a kan. Ya Ubangiji idan mun fahimci wani abu ba daidai ba ka nuna mana gaskiya don mu koma kan. Ya kowa ya wata wannan addu'a. To amma idan mutum ya ɗauka cewa a'a shi abin da yake cikin nan ya riƙe kenan, to kaga dama bai nemi hanyar yadda zai koma kan tafarki shiriya.